Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke. Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga kiri tilas a yau yaƙi. Juwa in ta yi jiri ko jinjiri.
Taimako ɗaya za ki min a matsayinki na 'yar sarkin aljanu. Ki ɗauke ni ki maida ni duniyar da na saba rayuwa.
Ba ni da ikon da zan mai da ke saboda ban san duniyar da aka ɗauko ki ba. Sarkin aljanu ne yake da ikon ya ɗauke ki ya mai da ke a lokacin da yake so. Don shi kaɗai ne ya san duniyar da ya ɗauko ki.
Ka taimaka, ka maida ni duniyar da ka ɗauko ni.
Ba ni ɗauko ki ba, ɗauko ki aka yi aka kawo ki ajiya. Kuma wanda ya kawo ki ajiya, ma muna ɗauka muna ba shi ajiya. Ki yi haƙuri, ki imani da ƙaddarar da ta same ki.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi.
Dare dubu, ko kana so ko baka so, kai ɗin mallaki na ne. In baka yarda da ƙudurina ba, zan sa mahaifina ya shafa labarinka a doron duniya.
Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga kiri tilas a yau yaƙi. Juwa in
Dare dubu, magana nake yi da kai.
Jinjiri ne dole sai yaƙi. Wuya in ta yi wuya tilas a duka don a ɗaukulki. Nauyi inda ya yi nauyi.
Shugaba, har yanzu na gagara shawo kan Bilkisu. Ya shugaba, ina son ka yi min wannan alfarmar. Ka sa a ɗauko min Bilkisu, ko kuma ka ɗauko min ita da kanka ya shugaba. Domin kuwa na tabbata samo Bilkisu ko a ɗauko ta a wajenka ba wani abu bane ba ya shugaba, kamar ƙifcewar ido ne.
Dare dubu kake mai haskaka rana dubu. Aljanin da ake alfahari da shi a duniyar mutum da aljan. Ina so in tabbatar maka da cewa Bilkisu wata mace ce wadda ta gagar duniyar aljanu. Na san da a ce ba ta gagar duniyar aljanu ba, ba za ta iya da kai ba. Da tuni ba wannan labarin ake ba. Bilkisu, faɗa da ita sai an shirya. Dare dubu, me zai hana na haɗa ka aure da ‘yata Gimbiya, Gimbiya Hadima? Hadima ta shirya tsaf domin ƙulla alaƙar aure tsakaninka da kai da ita. Ta tabbatar min da cewa babu wani mutum da take so a duniyar aljan fiye da Dare Dubu. Wannan tarihin nake so na kafa, a ce yadda na samu a duniyar Bani Adam ta zo ta haɗa aure, ta zo ta haɗa alaƙar aure da aljan. Dare Dubu, ka taimaka ka share min hawayena, ka cika min burina, ka yadda da ƙudurin aure tsakaninka da Hadima. In ka amince da haka, zan yi matuƙar farin ciki kuma zan ɗaga darajarka fiye da wadda kake a kai yanzu. Aljanu za su yi maraba da kai, sannan za ka zama shugaba wanda in aka ce ba ni, to kai ne za ka zama shugaban aljanu na lokaci da zai zo. Dare Dubu, zan yi maka alƙawari, matsawar ka yarda da auren Hadima, to ka rubuta ka aje. Zan yi murabus in ban maka wannan kujera mai cikakken iko wadda ake alfahari da ita a duniyar mutum da aljan.
Shugaba, ‘yarka da nake gani a fada, Hadima Gimbiya?
Ƙwarai kuwa, Hadima Gimbiya Hadima wadda nake alfahari da ita.
Shugaba, Baka taɓa bani umarni na tsallake ba. Babu wata rana da ta taɓa zuwa ka bani umarni na tsallake.
Dan Allah, dan Allah, ka haƙuri, dan Allah, dan Allah. Wallahi tallahi ba ruwana da kai, wallahi Allah.
Ni ne Dare Dubu.
Na gani, na gani, na gani. Na gani wallahi.
Ba ka ce za ka kore ni ba?
Ni a ina ce zan kore ka? Ni ce a ina ce zan kore ka ni saboda girman Allah? Eh? Ni da almajiri ne. Ololo ne a garin nan ba ni ba abin da nake in banda noma sai karatun Qur'ani. Na nutse maka da girman Allah ba abin da nake sai. Eh?
To zan ɗau matakin da ya dace.
Dan Allah, dan Allah, ka yi haƙuri. Dan Allah da Allah ka yi haƙuri wallahi wannan kuma. Dan Allah da Allah wallahi kan da ba abin da zan maka wallahi tallahi.
Abun gaya. Ya na ganka da kunshin kaya?
Garin Zambari ko aka ce miki nan gidan uwata ne?
Subhanallahi.
Gidan uwata ne ba zan kwashi kayana ba. Yanzu ke da yake mara mutunci ke kin san aljanin nan ya gagare ku. Inda duk kika je ma ya gagare kowa, ko an ce kun je kura, kun je Bunkure, kun shiga ya kasai. Nan wajen masallacin Murtala shi ma kun je, duk malaman da suke gurin sun ya gagare su, amma da ke tsinannen ya ce ki sai kika kwaso shi kika kama shi zai halaka ni. Shegiya to shegiya ce ki san yadda zaki.
To ka koma da kayan.
Na ƙi in koma.
Ka koma da kayan.
Na ƙi in koma. Shegiya ba zan koma ba. Sai ki a koma a biyu. Kawai ke kin san da wannan abun abinci kika zo kika turo miki.
Boka, ka ce mun za ka iya boka, shi yasa na baka wuka da nama.
To yanzu karɓi kike da namiki. Ki je kika samu uban naki bai ki kai masa ya abin da zai miki. Shegiya. Muguwa.
Muna ji muna gani an kori mai babban laya daga wannan yankin. Shine mutumin da muke alfahari da shi, wanda idan matsaloli ya tasan mana za mu je mu ansa magani. Sai ga Dare Dubu ya yi siran da wannan mai babban laya ya bar wannan yankin.
Ƙwarai ko muna alfahari da mai babban laya. To yanzu me abin yi?
Na rantse da wanda raina yake hannunsa, sai na kawo ƙarshen labarin Dare Dubu.
Mun yi karan batta da shi a cikin mafarki ya kai ni ƙasa. Saboda haka tunkararsa a zahiri tana buƙatar shiri na musamman.
Tabbas sai an shirya wa Dare Dubu. Shiryawan kuma ma babban shiri. Tun da matsayinka na jarumi wanda ya ƙware a fannin jarumta, ka gagara kau da Dare Dubu. Tabbas karawa da shi sai an shirya.
Dare Dubu a magana fayyace su sai da dangana.
Wallahi Dare Dubu Zuriyar Wali Karanga sun fi ƙarfinka.
Ni Dare Dubu. Ni kike gaya wa zuriyar Malam Karanga ta fi ƙarfi na?
Na gaya maka.
Wajen ki tofi yake waliyi. Ni a wajena ba waliyi ba ne.
Mahaifina Wali Karanga wali ne da ake alfahari da shi a wannan alƙaryar. Mun haɗa kai a karo na biyu, kuma zan maka kashedi a karo na biyu. Wallahi, in har baka fita daga hanyata ba, to wallahi zan shafa labarinka. Yanda mahaifina ya shafa labarin mahaifinka, to wallahi ka tabbatar da zan shafa labarinka.
Ya bambanka ya ilu, ya daga daga ya ilu, ya rafka ya ilu, ya karmatu ya ilu, ya dugu-dugu ya ilu, ya rugurguza ya ilu, ya kamama ya ilu, ya karmata ya ilu, karmata ko, karmata ko.
Baba, ina son ka bani labarin me isa ka bar duniyar Dare Dubu.
Wannan da shi nake takama, kuma da shi zan shafe labarinka.
Dare Dubu a magana fayyace su sai da
Idan har Allah ya baki nasara kika samu damar yin haka. Amma ina so ki sani, kamar yadda kika ce a wajen Allah yake nema, ni ma a wajen sa nake nema.
Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri
An yi gwagwarmaya, an yi ɗauki ba daɗi. Na kashe aljanu, aljanu sun kawo min hari ya fi sau miliyan. Idan ne wankan tsarki na dare a tsakiyarsu, kin san aljani baya mutuwa, amma karya dubu, tsaga wa dubu kashi, sumar da dubu, kora dubu ratatatata. Mi yamma!
A magana fayyace su sai da dangana kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Ke!
Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri tilas a yau yaƙi. Jiwa in ta yi jiri ko jinjiri ne dole sai yaƙi. Wuya in ta yi wuya tilas a duka don a ɗau kulki. Nauyi inda ya yi nauyi tilas a ɗan sauke.
Akwai wani aljanu, wani aljanu ne suka rako wani aljani, girmansa ya kai dutsen Dala sau 46.